Baba Rabi'u Kwankwaso mai abin mamaki, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mutum bai san ka ba, Baba Rabi'u, wallahi tsab zaka halaka shi da maganganu da zance, saboda ka iya tsara magana. Allah ya baka fikira ta iya tsara zance. Ba yadda za a yi wai ka ci Baba Hanga ya gajen haƙuri in dai a maganar siyasar nan ne. A gaba ɗaya hirar da kai da gidan talabijin ɗin nan na Kaduna, ka riga ka faɗa wa duniya cewa kai ma cikakken ɗan son zuciya ne, cikakken ɗan son kai ne, cikakken ɗan kasuwa ko kuma ɗan jari hujja ne. Ba yadda za a yi mutumin da bakin kake cewa ya baka gudunmawa, ba yadda za a yi mutumin da kanka da kake cewa ka ga haƙurinsa ya yi ƙoƙari, kuma a zo rabon takara a hana shi saboda a wani wanda ka kira an baka shawara. Dalilan da ka faɗa kenan, an baka shawara, an baka shawara akan cewa ya kamata a ce kujerar gwamna da ta mataimaki ya zamana an ce an ba wa masu lafiya saboda martaba jihar Kano gabaki ɗaya. Kuma ka yadda ka amince ka canza hanga ka ba wa ɗanka, wanda inda ni ne kai jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda har ka yadda da ingancin darajar irin ƙwarewar siyasar Baba Hanga, kamata yayi tunda ka hana shi wancan kujerar ta sanatan, ka ɗauki ɗansa, tunda magana kake yi ta sabon jini ko, ka ɗauki ɗansa ka ba shi takarar mataimakin gwamnan jihar Kano, saboda gogewa irin da mu'amala irin ta siyasa. Ni na san tumbulekin Hanga ya fi Mustapha Rabi'u Kwankwaso. Shi dai ɗan gidan Rufa'i Sani Hangan da kake kalla kake faɗa irin wannan abu, in ka ce babansa shi ya tsufa ko ba shi da lafiya, to me yasa ba za ka ba ɗansa ba? Wannan magana son zuciya ce ƙiri-ƙiri kawai ake yi. Kuma ka zo ka yi magana akan wai gajen haƙuri na mutane da sauransu. Baba Rabi'u Musa Kwankwaso, da bakin ka fa kake cewa ba fa canza jam'iyya ne baka so ka yi ba, dole sai an faɗa maka mecece makomarka a siyasance. Kana da buƙatu guda biyu, wanda dalilin ɗaya na farko shine sai dai a baka shugaban ƙasa ko kuma mataimakin shugaban ƙasa. Wannan su ne sharuɗan da ka bayar na akan cewa sai an tabbatar maka da su domin ka canza jam'iyya ko kuma dan ganin biyan buƙatunka ne wannan kawai na siyasa. Na san da yawa jama'a sun ga wannan bidiyo.
Mu a lissafin mu na ƙasa muna sa rai mu samu jam'iyya wacce za mu haɗu da wasu, ko NNPP ce ko wata jam'iyya ce. Amma abin da muke so na fari shine wanda za su yarda ni Rabi'u Kwankwaso in hau kai, ko ina lamba ɗaya ko ina lamba biyu.
Amma ya kake kallon baban kake cewa wai ya fiye gajen haƙuri ko kuma misali wasu abubuwa irin na siyasa ko wani abu? Wannan ba tsari bane a siyasance. A kullum kamar yadda ka ɗauki takara ka ba Gawuna saboda ka kira gogewarsa ko daɗewarsa, har kake alakanta da cewa ya yi kwamishina, kuma kake cewa doka da sauransu. Gaba ɗaya abin da ya kamata ka yi wa Baba Hanga, bai kamata ka sashi a igiyar zato ba. Kamata ya ka fito ka faɗa wa Baba Hanga cewa mun hana ka mataimakin gwamna saboda matsala ta lafiya, mun hana ka sanata a kujerar sanata saboda mun ba Gawuna ko Gawuna ya fi ka cancanta, wanda kujerar sanatan ma Baba Hanga ya riga Rabi'u Musa Kwankwaso sanin daɗin mecece kujerar sanata. In dai ƙwarewa ce, a zo a ce wai wannan ƙwarewa ce ta kujerar sanata, ni na san wallahi tallahi Baba Hanga ya riga ka hawa, ya fi ka sani, ya fi Gawunan da kuka ɗauka kuka bayar, amma kuka haƙura kuka bashi. Kamata ya ka fito ka faɗa mai shi mecece masa, tunda kai ma da kanka kake faɗa dole sai an faɗa maka makomarka kafin ka fita ka koma wata jam'iyyar. Ko shikenan sai mun rufe ido ko mu zuba ido ko a rinka kawo mana tatsuniya. A wannan karan dai babu yadda za a yi wai a zo a faɗa mana magana wai mu tsaya ko mu saurara mu ƙyale. Dole idan ka zo ka faɗi magana sai mun zo mun faɗi abin da muka fuskanta a ciki, sannan mu ba da solution. Wannan magana ce ta son zuciya, magana ce ta son kai, kuma kai ka fara alakanta shi. In har za a baka shawara akan ka tsaye da ɗanka takarar gwamna ko mataimakin gwamna, me yasa ba za a baka shawara akan shi ma Baba Hanga a neman mai mafita ko ɗansa ba? Me yasa ba za ka ce to shi me shi makomar ɗansa ba in shi an ce ya girma?